لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى: فاعتبروا يا أولي الأبصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon dawowa cikin wannan sati a cikin wannan darasi mai albarka. Yau safiyar Laraba 29 ne ko 30 ne? 28 ga watan 8, 2024. Shi gaba da karatun darasin usulul fiqhi a cikin littafin Alwajiz fi usulul fiqhi, a can dai har yanzu ƙarshen babin ƙiyasi. Yau da izinin Allah za mu tashi kan gabar hujjan ƙiyasi wanda muka fara shi a satin da ya wuce. Shin ƙiyasi hujja ne a gun wasu, wasu kuma ba su karɓa ba? To, dalilan waɗanda suka yadda ƙiyasi hujja ne. Ina fatan nan za mu tashi ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Adillatul qa'ilina bil qiyasi. Dalilan masu cewa ƙiyasi hujja ne a cikin musulunci. Wato kamar da Ƙur'ani ya zama hujja, sunna ta zama hujja, ijma'i ya zama hujja, ƙiyasi ma hujja ne a musulunci. To ga dalilan waɗanda suka ce ƙiyasi hujja ne. Itajjal qa'iluna bil qiyasi bi jumlati adillatin min alkitabi was sunnah. Su masu cewa ƙiyasi hujja ne sun kafa hujja da wasu tarun dalilai na cikin Ƙur'ani da na hadisai da ayyukan sahabbai. Sun samu abun da suka dogara da shi ko ba samu ba? Sannan da aikin hankali. Wai ƙaddara misali a ce ba aya, ba hadisi, ba ijma'i, ba ƙiyasi, cewa Allah ne shi ya halicci duniya, da ka ƙaddara babu. A aikin hankali kadai zai yarda lalle shi ya halicce ta. Da ko ba khalaqa samawati wal arda, huwa allazi khalaqa samawati, dan ba hujjoji ba ne na ayoyi. To kaddara ba su, to zai tabbata Allah ne mai duniya. Ta yaya? Aikin hankali. To me aikin hankali ciya? Tunda Allah ya yi duniyar, ka taɓa jin wani ya buga ƙirji ya ce tasa ce? To ga wani nan ya ce tasa ce, ai kai ka bar mai. Tunda babu wanda ya taɓa cewa. Don iya duk abin da mutum zai ce, baka taɓa jin wani ya ce duniya ta duk tasa ce, ko mahaukaci ne baya faɗa wannan. Ya shi ya halicci duniya? A to ka samu ga wani aikin hankali kam, tunda abu ne aka zo aka samu ba mai shi, sai wani ya yi dawa nasa ne, kai ba naka ba ne, makwabcinka ba nasa ba ne, ba za ku sallama mai ba? In ka ga dama ana ja kan mallakan abu, sai wannan ya yi da'awan shi yake da shi, wannan ma ya yi da'awan shi yake da shi, shi sai ya yi jayayya. Amma babu wanda ya ce nasa ne, sai wani ya ce nasa ne, sai a hana masa. To sai suka ce to ƙiyasi ma sun samu dalilai na littafin Allah cewa ƙiyasi na nan, akwai a hadisai, ayyukan sahabbai sun gwada haka, hankali ma ya gwada haka. Wa nahnu nujizu ahamma hadhihi al-adillati wa nadhkuru khulasataha faqat. Yace kai za ma mu taƙaice, nujiz, Za mu taƙaice mafiya muhimmanci a cikin wa'annan dalilan, sai mu ambaci zaɓaɓɓu cikinsu, wato suna nan ma barkate. Na farko cikin dalilan, Ƙur'ani ne ya zo ya ce, ja'a fil Qur'anil karimi fa'tabiru ya ulil absari. Ina Ƙur'ani ya ce fa'tabiru ya ulil absar? To ma'anan fa'tabiru shine ƙiyasi. Zai zo ya fasara me yasa, me alaƙar fa'tabiru da ƙiyasi. Yace wa qad zakara Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ambata hadha, lafazin fa'tabiru din, ba da bayanihi, bayan Allah yayi bayanin lima jara, abun da ya gudana, libanin Nadir, a wasu ƙabila ta Yahudawa mai suna Banun Nadir. Bayan Allah ya ambaci gwagwarmaya da aka yi da su, sai ya ba da misali, ya ce to fa'tabiru, ku yi aiki da hankali, ƙiyasi kenan. Menene abin da ya faru? Min nakalin, wato azaba da ta same su a duniya ta dalilin kafirci da dalilin makirci da suka shirya wa manzon Allah, suka shirya wa masu imani. Ayan ma'anarta, ma'ana hadhihi aya, ita fa'tabiru din, wato ta'ammalu, fa'tabiru ta'ammalu, wato ku ɗauki izina, ya ashabal uquli as-salima, ya ku masu hankali, tataccen hankali, wato ana magana da masu tataccen hankali. Wahdharu, ku guji, an yusibakum mithlu ma asabahum, kada abun da ya same su ya same ku. In fa'altum mithla fi'lihim, in kun aikata irin abun da suka aikata, to abun da ya same su kuma zai same ku. Shi yasa aka jan kunne. Fa inna sunnatallahi wahida, domin tafarkin Allah ɗaya ne, tajri alal jami'i, yana gudana kan kowa ne. Tafarkin Allah da Allah tsari yake da shi. Wa inna ma yajri ala shay'in yajri ala nadhirihi, abun da ya gudana kan wani to zai gudana kan takwaransa. Wa laysa ma'ana al-qiyas illa hadha, qiyasi kuma bai da wata ma'ana in banda wannan. Abun da ya hukuncin da ya gudu kan wani zai iya gudu kan wani kuma, alhali ba mutum ɗaya ba ne, shi ne qiyasi. Kun ji wa inda aka hada ma'anar fa'tabiru da qiyasi? To, yuwaddihuhu anna al-i'tibara, domin in ka dubi lafazin i'tibar a cikin ma'ana, yani yana nufin intiqalun min shay'in ila ghairihi ne. Abu na nan ya ƙaura ya koma kan wani abu, shine ƙiyasi kuma. Muka ce hukuncin da yake kan giya ya koma kan dukkan wani abun da aka sha ya kau da hankali, ba shine intiqalun min shay'in ila ghairihi ba? To, li'annahu mushtaqqun min al-uburi, domin lafazin i'tabara ko fa'tabiru an tsaga shi ne, an ciro shi ne daga ubur. Al'ubur kuma shine tsallakewa, daga wancan gefen ka tsallaka ka koma wancan, shine a lugha ubur. To wancan hukuncin ka tsallakar da shi daga can ya zo ya hukunci a nan ma, kaga ya zama shine kiyasin kenan. Wato yana so ya waddaha mana kiyasi a lugha. Yuqalu, ana cewa da Larabci, abbartu nahara, na ƙetare tafki, wato ina can da sai na tsallaka na koma can. Shine kuma ma'anan kiyasi kuma. Hukunci na can sai a tsallakar da shi daga can ya koma can. Shi yake kiyasi ko ba shi ba ne? Ko har yanzu ku gane ba? To, idza jawaztahu, ma'ana in ka haye tafki sai ka ce abbartu bil ibti'adi an hadhihi al jiha, saboda tashi daga wannan gurin ka koma ila jihatin ukhra, zuwa wani jiha. Wannan shine abru a cikin lugha. Wa mal qiyasu, shi kuma qiyasi ba bakin komai yake ba, illa intiqalun bil hukmi, ƙaurar da hukunci ne, min al maqisi alaihi ila al maqisi ne, daga wanda aka auna masa zuwa wanda aka mayar masa hukunci, shine maqisu wal maqisu alaihi. Lima kana i'tibaru ma'muran bihi bi nassi hadhihi al-aya. In ka dubi wannan ayan sosai, zaka ga wato a ƙaurar da hukunci daga wani zuwa wani umurnin Allah ne. Wal qiyasu fardun min afradil i'tibari, shi kuma qiyasi wani reshe ne daga rassan itibari. Fa yakunu al-qiyasu ma'muran bihi, inda haka ne to qiyasi Allah ne ya ce mu yi. Wal ma'muru bihi wajibun, abunda aka ba da umurninsa kuma ya zama wajibi. Wal wajibu mashru'un ala ghairi mahdhur. Wal wajibu, duk abunda ya zama wajibi shine wanda mashru'un ne ghairu mahdhur, abunda shari'a ta ayyana shi bata hana shi ba, shine ake ce masa wajibi. Fa yakunu qiyasu hujjatun shar'iyyatun wa dalilan mu'tabaran, ko hujjatan shar'iyyatan wa dalilan mu'tabaran, zai zama qiyasi hujja ce ta shari'a, dalili ne wanda ake izinarsa. Yalzamu al'amalu bi muqtadahu, duk abunda qiyasi ya haifar to zai lizimtar mana mu yi aiki da shi. Wala yuqalu inna hadha al-istidlala ghairu mutawajjihun wala maqbulun, ba a cewa wannan kafa hujja da muka yi da wancan ayan bai da alƙibla kuma ba karɓaɓɓe ba ne. Lianna al-itibara, domin itibari ma'anahu al-itti'azu, ka wazantu da aikin wani ne, kar abun da ya shafi wani ya shame ka, ba shine wazantuwa ba. La yuqalu hadha li anna hamla ma'ana al-itibari ala al-itti'adhi la yanfi al-istidlal bi aya. Karka ce tunda ma'anan wato itibari ai wazantuwa ne, to har yanzu ma'anar kiyasin tana ƙarƙashin sa. La yuqalu hadha li anna hamla ma'ana al-itibari ala al-itti'adhi la yanfi al-istidlal bil aya, istidlal bil aya, li anna al-itti'adha la yata'atta, ai baya yiwa mutum a ce ya wazantu illa sai da abin da ya samu wani. Ko ka taba ganin mutum ya wazantu da abin da ba yi ba? Me yasa Bahaushe yake cewa gani gawa ne? Wato kai kiyasi da abin da ya samu wani shine kawai. Da abin bai samu wani ba, kai da wani hukunci za ka yi? To ina ce ai yanzu ya wazantu, ya wazantu da waye? Me ya faru ya wazantu? Ya ga abin da ya samu su wani ko? Da Allah ya gaya wa Qurayshawan Makka ya ce ku ji tsoron kada abin da ya samu Adawa da Samudawa da mutanen Lutu ya same ku. Haka ne? Kaga sanda ya same su sai aka musu wato izina. To fa ku yi hankali kada abin da ya samu su wane ya same ku. Da bai samu su wane ba zai zama wazi gare su. Sai Allah ya ce wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Ai mutan Lutu kam ba nisa ba ne tsakaninku da su, kun san me ya same su. In kuna son irin abin da ya same su ya same ku, to ku ci gaba da irin wannan aikin, su ma irinsa suka yi abu ya same su. Wato shine kangarewa da ƙin umarnin Allah madaukakin sarki. Kenan yanzu ko ka ce wa'azi ƙiyasi ne, eh haka ne, wa'azi ƙiyasi ne. Wato da na gaba ake gwada zurfin ruwa, gani ga wani zai ishi wani tsoron Allah. To kama law qila, da kaman da an ce li'anna al-itti'adha la yata'atta illa idza kana an-nadhiru ya'khudhu hukma nadhirihi, ai sai in zaka ɗauki hukuncin wane shine sai a ce ka wazantu. Kama law qila inna fulanan fasala min wazifatihi li khiyanatihi, sai a ce wane fa yanzu fusila, an kore shi daga aiki saboda cin amana. Sai a ce to kai kuma wane, kai ma ka shiga hankalinka, don na ga kana son kai ma ka yi me ya kori wancan cin amana ba? To kai ma hanyar da ka kamo nan hanya ce ta me? To amma ka ga abin da ya samu wane ko? Wato kenan me ka wazantu da abin da ya same shi. In kuma baka damu ba, ka ci gaba da aikata irin abin da ya aikata don abin da ya same shi ya same ka. Ba shine wa'azi ba dama? Tayyib. Da muke zuwa wa'azi kullum muke zama ana yin wa'azi, abin da muke tsinta a cikin wa'azi, muna jin wasu mutane sun yi kaza an halaka su. Haka ne?
Wasu mutane kuma da suka yi kaza sun samu nasara. To yanzu ya rage gare ka. Za ka kama hanyar wannan don ka halaka yadda suka halaka, ko hanyar wayannan za ka kama don ka tsira yadda suka tsira? Shine kadai wa'azi. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Ba mu da wani abu da muke ji a gun wa'azi sama da wannan. Ko labaran da Qur'ani yake kawowa, yana kawo su ne don mu ɗauki wannan. Bari mu ƙarasa wannan sai mu koma, domin yana bukatan, tunda Allah ya ce su ɗauki wa'azi, fa'tabiru ya ulil absari, to da suwa za su ɗauki wa'azi? Sai mu koma Suratul Hashri, sai ka ga da suwaye Allah ya ce su ɗauki izinar, su wa'azantu da suwa ne. Ya ce, fatta'izu ayyuhal muwazzafuna, ku masu aikin gwamnati, to ku wa'azantu da abun da ya samu wane, ya ci amana aka kore shi, kuma kar ku ci amana don abun da ya same shi ya same ku. Wannan shine ma'anar wa'azi. Au inna ɗalibal fulani rasiba li kaslihi ko li kasalihi, ko kuma ka ce a'a, ga nan ɗalibin jami'a mai suna wane ya faɗi jarrabawa don dalilin kasala, mutuwan jiki, rashin ƙoƙari ya sa. To sauran ɗalibai me ya kamata ku yi? Ku dage. In ba ku dage kuma abin da ya same shi ya same ku. Su kenan ku azantu da me? Da shi. Fala ma'ana li hadha al-kalami aw fatta'izu ayyuha tullabu, kar abun da ya samu ɗalibu fulanu ya same ku. Fala ma'ana li hadha al-kalami illa idha humila ala anna man yaf'alu fi'l al-muwazzif al-mafsuli yufsalu. In dai wannan ma'anar ɗalibi wane ya faɗi a jarrabawa saboda kasawa, to kai kuma ka je ka ba da ƙoƙari don kar abin da ya same shi ya same ka. To wa'azi ya ƙare. Man yaf'alu fi'la ɗalibin rasibi yarsabu, domin duk wanda irin aikin da wane yayi ya faɗi jarraba, shi ma faɗuwa zai. Tayyib, kenan wanda yayi akasin sa fa cin jarraba zai. Tayyib, mu koma da Allah ya ce fa'tabiru ya ulil absari. Bayan an yi Badar, yanzu kan mun koma tarihi ne. Bayan an yi Badar, shekara ta farko ko shekara bayan an shekara ɗaya bayan hijira, aka yi yaƙin Badar. Musulmi suka samu nasara. Kafurai suka koma da haushi da shirin ramuwar gayya. Suka dawo Uhudu da shirinsu mai ƙarfin gaske. Suka samu nasara, musulmi suka samu nasara. Domin musulmi suna da ihdal husnayaini, imma nasr wa imma shahada ne. Ko a samu nasara a zahiri ko kuma a tafi aljanna. Aka samu sahabbai da yawa suka kwanta dama a Uhudu shahidai, su Saidu Hamza da manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi a lokacin kafirai su suna ganin sun yi musulunci illa, musulmi kuma suna jin daɗi sun samu nasara. Kuma nasara ta bayyanin ita ma ta bayyana kuma daga baya. Ko? To, summa sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Daga baya Allah ya ce na juya su da kuka saba. Ko? Sai na juya su kanku don na jarabce ku, amma na yafe muku. Sun ci nasara ko ba su samu nasara ba? Sannan sai Allah ya turo nasara ta zahirin kuma har yanzu. Ga nasaran yafiya, ga nasaran samun shahada, ga nasaran fatattakan kafirai kuma. Su ma an jijjiga su, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In zafin jiki ne na suka ko sara, kuma kuna yi suna yi. Me bambanci? Lakin ku kuna da abun da kuke fatan samu gun Allah, ba su da shi. Aka yi Uhudu aka gama. Aka yi Ahzab, aka yi shine Khandak kenan. Za mu iya cewa Ahzab da Khandak duk abu ɗaya ne. Aka zo aka yi wani yaƙi mai suna Banu Qainuqa, shi ma aka samu nasara. To, kafin a yi an yi Badar, Ƙuraishawa sun rubuta wa dukkan kafirai na kewaye da Madina Cewa ku fita harkan Muhammad, in ji su. In ba haka ba, wannan mafakar da kuka bashi tukun da ya dawo garinku ya zauna, ya samu dama yanzu har yana fito na fito da mu, ku ɗin za mu haɗa kan dukkan Larabawan duniya mu zo mu halaka ku ta dalilinsa. Wato wannan shi ake ce masa abu da Amerika take yi. Na? Wato yaƙin baki. Amerika za ta fito ta ce muna da sojoji miliyon kaza, muna da bindigogi masu kaza da kaza da kaza. Ina suke? Babu. Abokin karawa dole firgita. Haka ne? Muna da ƙarfin tattalin arziki, in mun fara yaƙin nan ba za mu karye ba. Alhali karya suke. Sai su ci ku da baki, kafin a fara yaƙi ma lagonku ya karye. To, abin da Ƙuraishawa suka yi wa kafiran kewaye kenan. Wannan dabarar ba ta yau ba ce. Sai Ƙuraishawa na kewaye da Madina suka gaza, ba su ɗauki mataki ba. Aka zo aka yi Uhudu, aka sake faɗuwa kuma. Sai suka ce, to tunda ƴan uwanmu Larabawa sun kasa, bari mu tura wa Yahudawa da ke kewaye da Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadir da Quraiza, Banu Quraiza. Duk wayannan Yahudawa ne suke kewaye wayan, don wannan wuraren zaman su ne aslan. A ga lokacin ba a yi ma Hitler ba, balle ka ce. To, da Qurayshawa suka rubuta wa Yahudawa takarda, suka ce, to ƴan uwanmu sun gaza, amma zaman mutumin nan tsakiyanku hatsari ne gare ku kuma balle mu. Kun ga dai abun nan ya fara a kaɗan kaɗan, yana samun fa magoya baya, yana fa yin ƙarfi. In fa yayi ƙarfin nan, ku ɗin kanku ba zai ƙyale ku ba, barazana ne a kan. Saboda haka ku ɗauki mataki. To, su kuma Yahudawa suna da ilimin annabawa, ƙarfinsu ba shi yake cinye yaƙi ba, akwai wani ƙarfin da yake bayansu ne. Don suna da ilimi, saboda kuma ‘ya'yan annabawa ne su, sun sani, suna karatu a cikin Attaura, kuma su wannan mutumin nan annabin Allah ne, sun sani. Amma me hana su su musulunta? Hasadan min indi anfusihim. Allah ya bayyana ko hasada ce kawai a cikin ransu, ba wai ba su sani ba ne. To su za su yi masa hawan kawara kamar da Qurayshawa suka yi, su wancan jahilai ne, ba su sani ba. Sai suka ce wa Qurayshawa, eh, mun yadda, mu ma mun fahimci, za su loba su, mun fahimci abin da kuke faɗan nan. To amma su da gaske suke, sun fi kowa son annabi ya mutu, don su sun fi sanin illan annabta. Wato kaman zaizayar ƙasa annabta take, a hankali a hankali a hankali a hankali take ci. Sun sani, sun san ba wutar daji ba ce. Sai suka ce to, suka gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa, to mu muna da wasu manya-manyan malamai guda uku, su Banu Nadir kenan. Idan ka zo ka musu wa'azi, ka ba su hujjoji, suka yadda kai annabin Allah ne, in sun musulunta mu dubbin su zamu. Ashe sun shirya magargashiya, sun shirya manzo Allah in ya zo, don ya ji wannan maganan zai zo, domin shirin annabta a samu shirya ne, zai zo. Kaga kenan sun masa mai khiyana, sun masa gadar zare suka masa. To, makin Allah ya shirya zai zo, sun tura masa, ya yadda. Allah zai bari? To, cikinsu akwai wata mace Bayahudiya ce, amma ɗan uwanta ya musulunta a Madina. Shine sai ta turo, domin sun sani in an halaka manzon Allah na tare da shi duk ba za a yale su ba. Don dama shi Bayahude farko abu da zai fara yi maka, kashe shugabanka. Kun gani abin da suka yi a Iran.
Kun ga abin da suka yi wa shugaban Falasɗin. Haka suke, in sun kashe shugaba sun san to sun gama cin yaƙi. Sun fi kowa hikima inda yana rayuwar duniya ne. Ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya. Duk wani abun da kashe tunanin da zaka yi na yau, shi zai shekara tunanin shekara 70. Sai ta rubuta wa ɗan uwanta takarda, ga fa abun da mutanenmu suke shiri, saboda haka ku gaya wa mutuminku kar ya zo. Shi kuma sai je gaya manzon Allah. Ashe mutane uku da aka ce su ne dottaban, an shirya yadda za su yi manzo Allah kisan gilla ne, ba wai musulunci za su ba. Sun je sun ɓuya, sun hau kan dutse, sun ɗauki manya-manyan duwatsu. In manzo Allah ya zo, an shirya mai wurin zama, ya zo ya zauna, su kuma suna sama. Ya san da zamansu? Kawai sai in ya gama zama sai su saka dutse kansa. Sai ya ce ya mutu, ba san me ya kashe shi ba. Haka suke yi. Hikima da dabara duk da ka sani, babu wanda kai Bayahudi a duniya. Yana inda yake sai ya ma kisa a cikin gidanka, baka sani ba. Sai daga baya an daɗe sai ya fito ya ce shi yayi. Wallahi da shi ba ya ce shi yayi ba, har duniya tana ba za ka iya ganewa ba. Amma zai fito ya ce shi yayi ne don ka gane yanzu har cikin gidanka ma zai iya ma illa. Na don saboda ka ƙara jin tsoronsa. Haka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari khiyana ta shiga, yaudara ta shiga kenan. Muna zaune da ku lafiya, kun yi alƙawari ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. Ashe kun karɓo report daga Makka, kuna so ku salwantar da rayuwar manzo Allah. Wannan shi ake ce masa khiyana. Saboda haka Allah ya bashi umurni da Qur'ani a cikin Suratul Hashri. Menene farkon Suratul Hashri? Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ne? Ta muje. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi, misuwa min ahli kitabi? Yahudawa, min diyarihim li awwal al-hashri ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Lokacin gonakinsu sun nuna, kayan marmari komi ya nuna, aka zo aka ce to ku zabi abu ɗaya, ko ku fita ku bar garin kun gaba ɗaya. Walaula an kataba Allah alaihimul jala'a kenan. Aljala'u shine korin kare. In ba don Allah ya hukunta aka musu wannan koran karen ba, zai musu azaba kuma ba a duniya da lahira. Ya kore su daga garin, su zaɓa ko a kashe su ko su fita garin. Suka nan ne farkon hijiran da suka fara yi kenan, daga Hijaz suka fara shiga cikin Sham. Wannan shi ne farkon fitansu. Suka fita, Allah ya ce manzo Allah ya je ya fatattake su, wato zamansu a wurin hatsari ne. To wannan la'anar na koran tun Annabi Yahaya Allah ya rubuta su kansu, tun Yahaya ɗan Zakariya. Allah ya tsine musu, ya buga la'ana kansu, duk inda suka je suka taru koransu ake yi. Wannan yana rubuce a cikin Alkur'ani. To shi yasa yanzu suka sa a dirasatal islamiyya iri wayannan ayoyi masu fallasa su a daina karantar da su musulmi. Irin ayoyin da suke bayyana inda Allah ya fishi da su a daina karantar da su 'ya'yan musulmi, saboda suna gane rainin yana faruwa daga can. Su kuma miskinai shugabannin ƙasashen musulmi, saboda suna tahta qabdati, sai su yadda su kawo irin wayannan dokokin a cikin curriculum na karantarwar musulmi. Dama muka namu ba a ma zance mu. Mu ka yi dama hannu muke. Mu kan me za mu iya yi? To, abin da ya faru kenan, su kuma tsaban hassada da aka kore su da gidajen, sai suka dinga rusa gidajensu, Da kansu. A cikin Suratul Hashr ai muna karantawa. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Shi yasa Allah ya ce to fa'tabiru. Kun ji dalilin da yasa aka kawo lafazin fa'tabiru? Wato ku yi hankali, kun ga abin da ya samu wayannan da izzar da Allah ya musu. Wasu abin da suke so kawai a dinga karantawa, wa anni faddaltukum ala alamin. Wannan kan su yadda aka karanta. Allah ya fifita su kan mutane. Wannan kam suna so, amma Allah ya kaskanta su, wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Kar ku karanta. Walakin Allah faddalahum. Masha Allah. Karanta. Suna da ilimi, suna da technology a hannunsu. Su suke da tattalin arziki mafi ƙarfi a duniya har gobe. Bayahude guda uku in an cire su a duniya, an cire tattalin arzikinsu, duniyan karyewa za ta yi. A maganan kuɗi muke magana, maganan resources. Ƙwarai da gaske. Yawancin maganan da muke yi ne. In sun zare tattalin arzikinsu a duniya, to duniyan girgiza za ta yi. Ko kuna sane da wannan? Ina ruwan ku? Masakin. Yanzu menene fishin America da take yi kan Yaman? Saboda tekun da yake bin Yaman, babu yadda za a yi dukiyan Yahuda bai bi kan wannan tekun ba, ba yadda za a yi. Su kuma shi suke tarewa. Na? Ka gani? To sai sojojin Amerika da kuma waɗanda suke muzdawajal jins, wato masu nationality na Amerika da Palestine, wato muzdawaj. Su ‘ya'yan Isra'il ne fi nafsi kuma su ‘ya'yan Amerika ne, sojoji su 70. Sai suka tsallaka daga Palestine suka shiga Yaman ta cikin duwatsu, wato suna so su je su yi wa Yaman kwaf ɗaya. A sai Yaman ta shirya, dukkan bodojinsu bama-bamai ne suka daddasa. Yahudawa suka zo suka hau, duk 70 ɗin sun mutu. A gari? To wannan bashin Yaman ta ɗauki bashi. Bayahude ba ƙaramin masifa ba ne. Bayahude sai Allah. Sai Allah. To mu je. Thaniyan, wannan shine fa'tabiru ya ulil absar, abin da ya faru a Banu Nadir, da Allah ya zo ya musu kaca-kaca, ya kore su, tsaban hasada, sai suka dinga sare gidajensu. Wato kar ma su bari wani ya amfana. Suka ɗauki ‘ya'yansu da dukiyoyinsu, aƙalla an ce a lokacin sun ƙaura sun kai raƙumi 600. Suka ƙaura daga Jaziratul Arab, suka Hijaz kenan, suka koma cikin, suka shiga cikin tuddan Golan da Lebanon da Jordan da Syria. Shi ne suke cewa garuruwansu ne. Kun fahimta? Saboda Baitul Maqdis asali kakansu ne ya gina shi. Asali kakansu ne ya gina. Da wannan mahallansu ne. Da kakansu ya gina, suka saba ma Allah. Domin tun da Allah ya ce suke saba ma Allah suke su Yahuda, tun da Allah ya yi su. Fasikai ne, in ji Allah. Minhumul mu'minu wa aktharuhum fasiqun. Mafi yawan su fasikai ne. Haka Allah ya faɗa. Tun Dawud, tun Sulaiman, tun Zakariya, duka wayannan annabawan Yahudawa ne. Bayan Annabi Ibrahim, Yaqub shine farko wanda ya tsuguna ya Yahudi. Sai ka ce ba su da asali? Su suna gani ma ba kowa ma a duniya in ban da su. Su ku nothing. Ku da iska ɗaya ne. Yauce kuka zo duniya? Wa ya san da ku? Me asalin ku? Haka suka kallon sauran mutane. Kuma ilimin Allah ya ba su. Allah ya faɗa, ya maimaita a cikin Qur'ani, ya ba su ilimi. To dole su ilimi. Amma fasikai ne.
Amma akwai fishin Allah tare da su. A yanzu sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suka yi da su tsinannun ne, sun yadda tuba suke yi kullum, suna nan ana ce musu kahan, manya-manyan su kahan. Suna akwai su a America, akwai su a kuna duk duniya, ba inda suke da yawan da suke da shi a America. Babu inda Bayahudi yake da citizen mai yawan gaske kamar America, daga nan sai Germany. Akwai su a ƙasashen duniya, wani wuri zaka samu miliyon 12, wani wuri miliyon 5, wani wuri miliyon 3, wani wuri miliyon 4. Suna nan, kuma duk inda suke jijiyar su haɗe take, duk sharrin su ɗaya ne. Wala Allah ya buga musu wannan, har suna cewa ma wannan shekarar sauran musu shekara 30 daular su ta karye. Suna sane. Jiya jiyan nan na tura wa wani Bayahudin, wani ba Amerika wanda yake mufakkiri, wato wani mai bincike akan duniya, suka ce sun tabbata abunda musulmi suke itikadin Mahdi zai zo gaske ne. Mahadin nan in ya zo dole sai ya mai da musulunci yadda yake da, kuma sai Allah ya ba su nasara akan dukkan addinai. Suna sane. To shi yasa duk wanda suka ga yanzu kamar ya zama zakara a wani wuri yana masala musulunci, suke ƙoƙarin su fille kanshi. Ko kun gane ko ba gane ba? Duk wani yanzu ko nan Najeriya misali, da wani zai yunkura ya fito da tarbiyya ta addini da nafilfili, sallah, karatun Alkur'ani, ya ce zai ja mutane, ko mutum 10 ya samu za su kashe shi. Don saboda me? Sun san cewa ko da kaɗan kaɗan ɗin nan gaskiyar za ta tsaya. Ko ai musulunci haka ya fara da can ɗin, me suka iya har musulunci ya kafu? To suna sane, suka ce kuma maganan Annabi Isa zai dawo gaske ne. Yace ma ya'taqiduhu almuslimuna ala audati almasih fa huwa haqqun. Kai ce abinda musulmi suke da imanin cewa Annabi Isa zai dawo, zai dawo, zai sauka a Sham. Haka hadisin Bukhari kuma ya kawo. Wallahi da ka san hadisin ne yake shi yake karatu, kuma bincikensa ne kawai kai shi, ba ruwan shi da hadisi. Shi ce zai dawo, zai sauka kaza, zai zo taimaka Mahadi. Sannan kuma ba irin itikadin da Kiristoci su suka ba sa son Kirista su, ba irin itikadin da suka Kiristoci suke kan Masihu cewa shi Allah ne ko ɗansa bane. A'a, zai zo bawan Allah, annabin Allah ne. A wallahi haka yace. Ina da jiya na tura wani daga cikin yan uwa, gashi yana fagana da Turanci, su kuma tarjama, ana tarjama da Larabci. Suka ce zai dawo, zai taimaka, zai hana kaza, abinda hadisi ya faɗa tsalla da ke faɗa. Saboda haka su ya za su yanzu abinda Fir'auna ya yi, ya za a kar ya yi? Sun sani, sun san zai yi, amma dai wato su za su iya duk iya ƙoƙarin da za su yi. Aka ce wai dama abokin gaba baya me wani da gaske. Wato za su yi duk iyayen su kar ya faru suna da rai, sai su koya ‘ya'yansu kuma kar ya faru su ma suna da rai. Wato za a fara da kaddaran Allah. Ku kuma ma ba kwa jin abun ma a cikin ku, ko ana magana taya shinkafa za ta yi sauƙi. Shi ne damuwanku. Thaniyan, fi hadisi Ma'azil al-mashhur, to mun ji hujjan aya fatabiru. Hadisin Ma'azu yace lamma arsala an-nabiyyu sallallahu alaihi arsalahu an-nabiyyu qadiyan ila al-Yaman. Da annabi ya tura Ma'az bin Jabal ya je ya alqali qadi a Yaman, ga abin da yace. Salahu, manzo Allah ya tambaye shi, Ma'azu, zan tura ka Yaman ka je ka zama alqadi, bima taqdi? In ka je, in ƙara ta zo ma, da me zaka hukunta ta? Ma'azu me yace? Fa ajaba Ma'azun, yace zan yi hukunci ne da ayan Allah. Sai manzo Allah ya ce masa, to ya in baka samu wannan mas'alar, case din bai zo ba aya a kansa? Sai ce sai in duba sunna. Da wa yake magana? Da annabi. Sai annabi ya ce masa, to in baka same ta cikin sunna ba fa? Wannan duk annabi yana karantar da shi, zai iya yiwa a kawo ma wani case ba a cikin Qur'ani, ba a cikin sunna, ya za ka yi? Sai ya ce ajtahidu bi ijtihadi, zan yi nawa ƙoƙarin. Suka ce ai ƙoƙarin shine kiyasi, ya duba irin wannan mas'alar da ta zo a zamanin annabi, mai aya ko mai hadisi, ni kuma sai na irin wannan hukunci. Annabi ya ce masa kar yayi. Wa ala hadha tartibi, a bisa wannan jerin hadisin ya zo cikin Abu Dawud da Tirmidhi da Ahmad, hadisi Mu'adh bin Jabal, ba cikin Bukhari da Muslim. To wannan suka ce wa mal qiyasu illa naw'un min anwa'il ijtihad bir ra'yi ne. Ai qiyasi shine ƙoƙarin mutum da zai yi da ka. Fa yakunu mashru'an, in dai haka ne to ya zama shari'a, ya zama dalili daga cikin dalilan hukunci. Hujja ta uku, wa fi sunnati atharun kathira. A hadisai an samu hadisai da yawa tadullu ala anna nabiyya, hadisan suna gwada mana annabi fa ya yi ishara, nabbaha ila alqiyasi. Annabi ya ishara, ai ba furta shi yayi ba, nabbaha ne, ishara ne. Al isharatu kuma takfi al aqil. Wa dalla ala salahiyatihi, hadisan kuma suna tabbatar da ingancin ayi qiyasi listin ba'd al ahkami, saboda narkar da nassi a fidda hukunci. Wa min dhalika, na daga cikin irin wancan hadisan, ma ruwiya, abunda aka ruwaito, anna Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab Allah ƙara masa yadda, ja'a ila nabi, ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, sana'atu al-yawma amran aziman, yau na aikata wani babban laifi. Qabbaltu wa ana sa'imun, naje na yi kisin mace ina da azumi a bakina. Fa qala lahu an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ara'aita law tamadmatta bil ma'i, ba ni labari in kai kurkuri bakinka da ruwa. Fa qala, sai ce, la basa, ce babu laifi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ce ma, annabi ya ce to bar wannan zancen. Fa ma za alaika, ai hasbuka hadha. Wato shikenan, kaman ka ce me to in ka je kai kurkuran baki fa, sai ce ba wani abu. Annabi ce to shikenan, wato shine mahadi. Wato kaga an ce shikenan kam ana so ka ƙara koma kan zancen ne. To shi yasa in an zo fassara ma sai ya ce ma, to rufe bakinka. Ma din biyu ne a lugha, akwai mahin ayi kasra tanwini guda biyu, ko a ce ma ayi sukuni. Suka ce idan aka ce ma, to bar wannan zancen, mu shiga wani zancen. Mahin kuma kar ka ƙara magana ma, in an yi tanwini kenan, kar ka ƙara magana. To wai kenan mutumin da ya zo ya kiss ɗin matarsa cikin azumi ya je ya kurkure baki ko? Eh mana, ya kawo abin to laifi me ya ciki? Yana nufin idan mutum ya yi kisin mace ba wani tasiri da ya bayyana bayan wannan kiss ɗin, shine hukuncin yake haka. Amma idan mutum cikin Ramadan ya je ya kiss na matarsa ko na wata mace, sai mazi ya fita ba, ya zai? Sai ya biya azumi ɗaya mana ko? Sai nan kam kurkuran ba ko alwala ba zai kuma ba kurkuran ba ko alwala ko har yayi nafila raka biyu, sai ya maimaita azumin nan. Saboda menene? Ai ganganci ne shi wannan, ba manta ba ne ba. Inna ma adamaka Allah wa saqaka ba ne, ad'amta nafsaka wa saqaita nafsaka ne. Jiya wani ya tambaya wai menene hukuncin mace da mijinta yayi tafiya sai ya je ya rasu, sanda yayi wata 7 sai ta samu labari. To ranar da ta samu labari sai ta fara takaba? Na me ra'ayinku? Aka bari mana kakan tuku. Ba kowa ana so a ji ta ba, muna so mu ji masu fatawan ya za su ne. Me za ta yi? Me hukuncinta? A ku faɗa mana, ku faɗi da inda an tambaya ka kai ya za ka ce. Ka ba ta gare? Wana wani masaba ne? Eh, shikenan ita ta huta. Sai ta shiga?
In ta ji ba? In ta ji kawai ran da ta ji ne ranar ya mutu.
A lokacin shi ne haƙƙin wannan takaban ya hau kanta, domin rashin jin ta ba wani haƙƙi a kanta.
Yawa, kaga ita ma bata ma san ya mutu ba. Kuma rashin sanin ya mutu ma ya sa yana nan. To shikenan. To mun fahimci, dama haka muke so. Malamai suka ce ai shikenan, ita kam ta riga da ta gama takabarta, ba komai yanzu. In ta sami mijin aure kawai ta yi aure, an yafe mata, ta yi ai. Na.
Wata kowane gefe ya gamsu haka kamar
A kawai na ne, kawai na ne aka yi wannan, an yafe mata da. Sai ɗaya a cikinsu wacce take da ciki. Ita kuma bi wad'il hamli ne, in ban da Hanafiya. Yawa, mun karanta shi a nan, mantawa ke. To mu je. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna imra'atan min Khath'ama, wata mace a cikin kabilar Khath'am, ja'at ila an-nabi tastaftihi, ta zo gun manzo Allah tana fatawa. Wata mace cikin dangin Khath'am ta zo tana yi wa manzon Allah fatawa. Faqala, ta ce, ya Rasulullahi, inna faridatallahi ala ibadi fil hajji adrakat abi shaykhan kabiran la yastati'u an yathbuta ala rahila, afa ahujju anhu? Qala na'am. To wannan kiyasi akai. Farillan aikin haji take tambaya da take cewa farillan aikin haji ya wajaba kan mahaifina, amma kuma dottijo yake, bai iya zama kan dabba, ba jirgi kuma lokacin. Kaga da jirgi sai a sa shi cikin jeep daga kofan gidansa sai airport, daga airport ko abun nan ba za a je ba, sai a zagaya ta shi ta can ta inda manya suke shiga a cikin jeep din har kofan jirgi, sai a ɗaga shi a sa shi cikin keke ko sai a kawo shi first class a ajiye shi. Yana da kuɗi ba, in ya je can Jidda ma a masa haka, wannan kan zai yi. To yanzu wannan raƙumi ake hawa kuma ba zai iya ba, dole ne sai ya hawa haka. To ko ni zan je in wakilce shi, ka gani kiyasi kenan, wato ni ne aikinsa, abin da yake kansa ya dawo kaina, ba shine kiyasi ba. Zan iya hukunci, zan iya masa aikin haji. Sai manzo Allah ya ce na'am. Magana gare. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwaya, ata rajulun ila nabiyyi, wani mutum ya zo gun manzo Allah, faqala inna ummi nazarat an tahujja, mahaifiyata ta ci alwashi za ta yi aikin haji, ta ci alwashin aikin haji, wa innaha matat, amma kuma bata samu daman sauƙewa ba har ta rasu. Afa ahujju anha, shin zan iya ni in mata aikin haji? Wato aikinta in ɗauka ya dawo kaina, wannan shine kiyasi. Faqala Rasulullahi law kana alaiha dainun, da bashin kuɗi ake binta, akunta qadihi anha, zaka biya kuɗin ne? Faqala, mutum ya ce na'am, eh zan biya. Faqala, manzo Allah ce faqdi, Allahu ahaqqu bil qada, ka biya, na Allah ya fi cancanta da biya. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Ina shi yasa ya zama haka. Wa fil hadisi sahih, ya zo hadisi sahih, anna arabiyan, wani balarabin ƙauye ya zo gun manzo Allah, faqala inna imra'ati waladat gulaman aswada wa inni ankartuhu. Eh, gaskiyan shi mana, yana fari tas, matarsa fara tas, sai suka je suka haifi baki kirin. Kai, kai abun haskawa nan go kaji haka ya ce, ni fa yaron nan ba mu yadda da shi ba fa. Fa qala Rasul hal laka min ibilin, kai ka taba dabbobi raƙuma kam, ka taba yin raƙuma? Tunda a ƙauye kake, ai ya kamata a masa hukuncin garin su. Fa qala na'am, ya ce ina da dabbobi raƙuma. Fa qala, ya ce fa ma alwanuha, kalan me ka san raƙuma kala kala suke, kai raƙuman ka kalan me suke? Sai ya ce humurun, jajaye ne.
Wanda suka fi tsadan kenan. Ahabbu ilayka min humurin na'am. Faqala fahal fiha min awraq? Qala inna fiha awraqan. Cikin su ka akwai wanda suka yi surke a cikin su, wanda suka surka wani kala, zai ce babu. Afatara dhalika jaa? فقال يا رسول الله لعل عرقا نزعه. قال لعل هذا أيضا عرق نزعه. Annabi ya ce masa a dabbobinka wannan abu yana faruwa, don ya faru a dabba zai iya faruwa kan mace. Sai ya ce to dai za a samu watakila can abin da ya faru a raguma, wato wata jijiya ce ta janyo hakan ya faru. Sai manzo ya ce to ai jijiya za ta iya janyo kuma ta faru a nan. Na'am. Ha, wai su bagage ba Allah ne halicce su ba? Su bagage daga sama kawai sai ga su a ƙasa, ba su da iyaye? Ina su ɗin ‘ya'yan Adam ne, ina ‘ya'yan Nuhu ne, ba me yasa farar nan ba sa son mu ne? Har ɗan da ka haifa kana Musa cewa ɗanka ne, saboda ya fita baki, wato mu mu je can mu halaka, saboda ma musu kallon bayi suke mana. Allah ka mana gafara. Yasa manzo Allah ya yi wa Abu Zarri jan kunne, da yake duk ya sadda da Bilal sai ya ce masa ai shi kaza ne, saboda manya ne. Ashe Bilal abu yana damunsa. Shi Bilal yana ganin girman Abu Zarri, don asali duk mutumin da ya zama bawa, duk wani shugaba ganin kimansa yake gani. To abun wata rana ya yi wa Bilal ya masa zafi, ya je ya ga manzo Allah, ya ce kaga Abu Zarri, ni ina ganin girmansa, amma kullum mu ya dinga zagin mahaifiyata. Manzo Allah ya da Abu Zarri ya ce masa, Abu Zarri, ni kam kana zagin Bilal, kana zagin mahaifiyarsa ne? Sai ce lallai na yi. Su kuma ba sa da iri wannan nugu-nugu, mutum ya yi abu ya ce bai yi ba. In mu ne bala mutum ce bai yi ba. Sai ce lallai na yi ya Rasulullahi. Sai annabi ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya. Ce wannan abu har yanzu ƙauyancin nan yana cikin ranka, cikin ƙwaƙwalwanka. Abu Zar ya ce wannan kalman tun da nake tare da manzo Allah bai taɓa ga min kalman ta girma a raina kamar wannan kalman ba. Sai annabi ya ce masa, Abu Zarri, bawa ba ka da bambanci da shi in ban da tsoron Allah. Kai ka zama ka ɗare shi da tsoron Allah kaɗai, amma in ban da haka ba ka da wani fifiko tsakaninka da shi. Saboda haka bayin kun nan ‘yan uwanku ne, idan kuka ci ku ciyar da su, idan kuka yi tufafi ku tufatar da su. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari. Abu Zarrin sai ya ce to shikenan, na ji ya Rasulullahi. Shi kuma sai yayi alwashi, ya ce to in dai haka ne, shi ya ɗauki alƙawari ma ba zai auri balarabiya ba. Kaji masu faisala kenan. Ce ba zai auri balarabiya ba, ya je auri bakar fata. Na'am, wato ya wa'azantu. Saboda haka matar kuma da daddare take matarsa, da rana kuma ta tafi aikin ƙwadago ta nema musu abin da za su ci. Wani lafazin cewa Bilal ya haɗu da Abu Zarri a daji, bayan an gaya masa wannan, sai Abu Zarri ya ce Bilal ya zo, ya zo, sai Abu Zarri ya kwanta, sai ce Bilal, zuciyana a matsayina ba Ƙuraishi ina raina bayi, ya kai ni ga manzo Allah ya gaya magana da ba za mu manta ta ba, ka zo ka taka ni, wato zuciyar in kashe zuciyar. Bilal yana jin nauyin Abu Zar, ba zai iya ba, ya ce dole he yayi, ya rantse, sai ya cire takalmi, sai ya ce da takalmi zaka sa, ya ce taka min kan ƙirjin nan, wato abun yana cikin ƙirjina, ka taka min ƙirjin wannan. Irshadu Sari a sharhin Sahih Bukhari a wannan hadisin ya kawo wannan magana, ya ce su kam da gaske suke yi, in sun ji wazin wazantuwa suke yi. Saura ku rabi'an waƙar kana sahabatu yajtahiduna, ai sahabbai ma suna yin ijtihadi bin nawazil wal waqa'i, abu ya faru sai sahabbai su ijtihadi, wa yaqisuna ba'd al ahkami ala ba'd, suna ɗaukan hukunci wani hukunci wani mas'ala su bawa wata mas'ala. Wannan shine ma'anan qiyasi ko? Wato duk wannan hujjoji wanda suke cewa qiyasi ya halatta a yi shi, Kun ji abin da suka kawo? Wa ya'tabiruna nadhira bin nadhiri, suna ɗaukan wato abokin aiki nadhir. Na taɓa baku labarin ya ake ce masa nadhir. Yasa Allah ya ce bai da shariki, bai da nadhiri. Ash-shariku shay'un akhara wan nadhiru shay'un akhar. Mathil da sharik da nadhir duk alfaz ne mutaghayira, kowanne yana ɗaukan mana. An ce wane yayi kama da wane, zai iya yiwa wannan ko a kyauta, ko a tsoro, ko a jarunta, ko a bajinta, ko a fushi, ko a yarda, ko a tsayi, ko a fiska. To duk wannan ɗin babu. Shabihi da mathili duma daban-daban ne. Sai nadhir. Nadhir, kana gwamna ina gwamna, amma ai zai yi wannan dogo ne, wannan gajere, wannan fari ne, wannan baki, wannan mai fishi, wannan mai fara'a, wannan mai kyauta, wannan mai riƙe hannu. Haka ne ko ba haka ba? Kuma kowanne da garin su, amma dai a garin ku sunanka mene? Kai kuma a garin ku mai sunanka? To shi ake ce masa nadhir. Wato Allah ya kore duk wayannan abubuwa. Ba kar ka ɗauka akwai wani Allah kuma a wani gari, ya zama na shi wannan yana wancan nahiyar, wani kuma yana wata nahiya, babu wannan ba. La nadhira lahu. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda da dimo an samu Allah biyu, fada za a yi. Wannan zai ce gaskiya mutanen sun yi ta roƙo na kwana 5 suna cewa musu ruwa, ni kan yanzu gaskiya na sake zan ruwa. Wannan kuma ya ce ni har yanzu ina na kan bakana, ba zan yi ruwa ba. Za a samu damage a sama ko ba za a samu ba? Ko? To wannan ce wani gari kaza sun min kaza, ni kuma sun min kaza, ni ina shirin in ba su kashi. Wannan kuma ya ce ni wallahi sun burge ni, so nake na musu kaza. Za su samu fitina. Allah ya ce ba zai yi ba. To nazir a ɗauko mas'ala mai kama a bata, don ban san niyya zan fassara shi da Hausa ba, in bambanta tsakanin shabihu da mathilu da naziru da Hausa, ban da wannan faɗi. Kini suke ce masa, ni ban gane kinin ba ma ni. Kini?
Shine abokin aikin kiran zire.
To ku ne Hausawa, ni ban san me kini ba. Wa min zalika qawlu Ibn Abbas lamma sami'a nahya an-nabi an bai'i dami qabla qabdihi. Da Ibn Abbas ya ji annabi ya hana sai da abinci kafin ya zo hannu. Wannan mun karanta shi a cikin Muwatta, muka ce in kaɗan ne. Ko? Amma in tireloli 100 ne, ko ba su dawo hannu ba, ka sai a tafi da su Kamaru. Qala ahsibu kulla shay'in bi manzilati da'ami. Sai Ibn Abbas ya ce to kun ga inda aka samu mas'ala tsakanin Malikiya da sauran mazahib. Sauran mazahib suka ce abinci ne kadai wato aka hana sai da abu kafin ya dawo hannu. Ka sai abu bai dawo hannunka ba, ka sai.